A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbis samawati wal ardi wa nunazzilu minal qur'ani ma huwa shifaa'un wa rahmatun lil mu'minina. Alhamdulillah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa a wannan channel mai albarka. Da fatan kowa na lafiya kuma cikin ƙoshin lafiya. To insha Allahu ta'ala ‘yan uwa, da ci gaba da zaƙulo muku manya-manyan sirrika da tare da manya-manyan laƙunna, a yau ma insha Allahu, da yardan Allah da izinin Allah tare da taimakon Allah, kamar yadda muka muku alƙawari cewa za mu kawo muku sirri na ajaibu na jawo kuɗi. Wato idan muka duba a wasu lokuta, ‘yan uwa za su na ganin ana ajaibu na kuɗi, wato a yi ko a cika kwali da kuɗi ko a cika wani akwati da kuɗi, kamar yadda 'yan damfara ke yi, sai ga an rufe ƙwarya, sannan an ɗan yi wani abu, sannan kuma an zuba wani turare, sai ga kuɗi sun bayyana. To a gaskiya duk wa'innan turaruka da ake zubawa, to duk dai ana yi ne, to amma ba haka abun yake ba. Ba wannan ba tasarifi ba ne, kawai ajaibu ne na fitar da kuɗin da ba za su wuce awa 24 ba za su ɓace. To saboda haka insha Allahu ta'ala a yau za mu kawo shi kamar yadda muka yi bayani. Amma kafin mu shiga cikin bayanin wannan sirri, idan yau ne farkon zuwanka wannan channel mai albarka, danna mana alaman subscribing, sannan ka danna like a wannan bidiyo, sannan ka yi sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana. To saboda haka insha Allahu ta'ala ga bayanin sirrin kamar haka. Abin da ya sa 'yan uwa suka ga kwana biyu har wasu na tambayan mu a comment, ko masu tambayan mu ta WhatsApp, ko masu kiran mu da cewa suna buƙatan wannan sirri. To abin da ya sa ba mu kawo shi ba, mun yi tunani cewa wasu 'yan uwa idan sun same shi, ko wa'inda dama halinsu haka yake, ko wa'inda suke a sha'awan cuta a rayuwarsu, to suna iya amfani da wannan sirri domin cutar da wasu. To amma su da muka duba muka ga cewa to ba kowa ne ke da irin wannan rayuwa ba, sai muka yi shawaran cewa za mu kawo shi da izinin Allah. To amma wannan sirri insha Allahu ta'ala za mu faɗi yadda ake yin shi da kuma yadda abubuwan da za ka nema cikin sauƙi. To amma insha Allahu ire-iren waɗannan sirri 'yan uwa sun sani, muna ba da su ne ga wanda ya muna magana muka ga kuma ya dace mu bashi, to za mu bashi, da kuma abin sadakan da za a biya kafin a ba mutum ire-iren waɗannan sirrika. To yadda ake yi, abin da za ka nemo su ne abubuwa guda uku kamar haka. Za ka samo bindin hawainiya mai rai ko mara rai, za ka samo harshen hawainiya mai rai ko mara rai, za ka samu turaren Binta Sudan. Bayan ka samu turaren Binta Sudan, to insha Allahu ta'ala za ka iya yin wannan aiki idan ka samu wa'innan kayayyakin aiki guda uku kamar yadda muka lissaho. To saboda haka insha Allahu kun ji abin da za a nema kenan. Idan aka nemi wa'innan abubuwa, to insha Allahu ta'ala za a iya wannan aiki da izinin Allah. To bayan an nemo wa'innan abubuwa, to sai a zo a gabatar da wannan aiki. Idan aka gabatar da wannan aiki, wanda za a yi laya ne, idan aka yi laya, to duk lokacin da ake so a cika wani abu da kuɗi, ko randa ne ko a kamar ɗaki haka, tunda kuɗin iska ne, duk suna iya cika. Duk wannan abun abu ne mai faruwa, sai dai wanda bai sani ba shine zai ce yana shakka akan wannan ilimi. To amma insha Allahu 'yan uwa da yawa suna gani ko a YouTube yadda 'yan damfara ke yi, suna ajaibu na kuɗi. So saboda haka insha Allahu bayanin kenan insha Allahu. To a nan muka zo ƙarshen wannan bayani.
Kada a manta da danna subscribing, liking, yin sharing zuwa ga 'yan uwa domin su ma su amfana lallai insha Allahu. To saboda haka insha Allahu mai neman ƙarin bayani sai iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko ya muna text message, ko ya muna comment. Insha Allahu za mu duba mu bashi ansa kamar yadda ya yi tambayan shi insha Allahu. Amma 'yan uwa a yi afuwan, ba kowane lokaci ne muke da daman ɗaga waya ba. To saboda haka 'yan uwa sai a muna afuwan. A nan za mu dakata da haka muke cewa ma assalam, sai Allah ya ƙara dawo da mu ɗauke da wani sirri mai albarka.